Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata 23 ga watan Zulhijja shekara ta 1444 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Yuni shekarar 2023 miladiya. Suna na Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya miƙa saƙon taya murna ga shugaban ƙasa Bola Tinubu bisa nasarar da ya samu na zama shugaban ƙungiyar bunƙasa arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS. Buhari ya miƙa saƙon taya murnar ne ta hannun mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya rabawa manema labarai. Ya ce ya zama wajibi 'yan Najeriya su tashi tsaye wajen taimakawa Tinubu domin sauke nauyin da aka ɗora masa. A nan kuwa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya duba da ƙwarewa da cancanta yayin ba da muƙami a gwamnatinsa domin samar da ci gaban ƙasar. El-Rufa'i ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi a gurin ƙaddamar da littafin tarihin rayuwar Farfesa Ishaq Akintola a jami'ar jihar Legas. El-Rufa'i ya ce inganta rayuwar al'umma shi ya kamata a baiwa fifiko domin ci gaban Najeriya. Gwamnan jihar Niger Umar Bago ya rushe majalisar gudanarwa ta hukumomin gwamnatin jihar tare da korar baki ɗaya hadiman da tsohon gwamnan jihar Abubakar Sani Bello ya naɗa gabanin barin sa kan karagar mulkin jihar. Sakataren gwamnatin jihar Alhaji Abubakar Usman ne ya bayyana hakan ta cikin wasu sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Ya ce sallamar ma'aikatan za ta fara aiki ne nan take. Mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari Malam Garba Shehu ya musanta jita-jitar da ake yaɗawa cewa shugaba Buhari ya yi gudun hijira daga Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare. Malam Garba Shehu ya bayyana hakan ne ta cikin wani martani da ya fitar, ya bayyana cewa babu ƙanshin gaskiya a cikin labarin da ake yaɗawa, inda ya ce a halin yanzu tsohon shugaban ƙasar yana mahaifarsa Daura. A nan kuma hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta tabbatar da ɓarkewar cutar gudawa a sansanin mahajjatan jihar Kano da ke garin Makka da ke ƙasar Saudiyya. Shugaban jami'an kiwon lafiya na hukumar ta NAHCON Dr. Usman Galadima ne ya tabbatar da hakan a makon da ya gabata, inda ya ce alhazan sun kamu da cutar ne sakamakon cin abincin dakaru da suka yi bayan kammala aikin hajjin bana a ƙasar ta Saudiyya. Masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, Anas Muhammad Sani ya sada da kuɗi, Khadija Ahmad ta nake cewa mu zama cikin ƙoshin lafiya.